Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 27 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Baba na isa gidan su Daɗi ya same shi a harabar gidan yayi tagumi. Da sauri ya ƙaraso inda yake ce, "Ya lafiya ka zurfafa tunani haka?" Ajiya ya sauke ce, "Lamarin matarka ne yake rikita min lissafi da kuma na Alhaji Bashir." Baba ya ce, "Na ga takarda ka yi ƙarar da shine na zo na ji magana daga bakinka." Dadi ne share hawayen tunawa da ya yi da Umma. Ya ce, "Duk abin da ka gani haka ne Ya'u. Ni ban san me Rahama ta yi wa matarka ba, ta yi sanadin tafiyar ta lahira." Labarin komai ba baba har na wajen Alhaji Bashir. Salati kawai baba ke yana faɗi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin cuci bayan Allah." Wayar Daɗi ce ta ringing, duba ya ga Suwaiba ce. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. Yana ɗagawa cewa ta ya shigo ciki za ta ba shi wani abu. Sallama suka yi da baba tukunna ya tashi ya shiga ciki. Shi ma baba ya dawo gida. Yana zuwa Suwaiba ta tare shi cike da kula da soyayya. Saboda Ibrahim ya faɗa mata idan Daɗi ya shiga damuwa ta kula da shi. Shine ta kira shi ta gwada ko za ta samu ya rage damuwar shi. Zaunar da shi ta akan kujera ta shiga ta ɗauko ruwa mai sanyi. Ta ƙaraso wajen shi ta tofa mishi addu'a ta rage damuwa. Tana gama addu'a ta miƙa wa Daɗi. Ta ce, "Sha kaɗan za ka ji sanyi a cikin zuciyarka." Cike da tsananin so da ƙauna yake binta da kallo, tabbas Suwaiba tana mishi biyayya irin ta Umma. Amsa yayi bismillah ya sha ruwa. Miƙa mata kwaf ɗin yayi na, "Allah ya miki albarka." "Amin Daɗi, na gode." Zama ta kusa da shi tana ɗan mammatsa mai jikinsa. Dama ya gaji tun da ya dawo daga aiki yake a harabar gidan. Sai yanzu da ya shigo. Lumshe ido yake saboda yana jin daɗin yanda take mai. Har bacci ya soma ɗaukan shi. Ganin ya soma ɗaukan shi ne ta ce ya shiga ciki ya kwanta zai fi samun natsuwa. Miƙewa ya shige cikin ɗakin domin ya kwanta. Yau kotu ta cika maƙil da mutane, su Daɗi ne suka ƙaraso kotun. Mama da Abba ma sun ƙaraso, kowa ya zo. Tani ce kaɗai ake jira. Cikin wata tsadajjiyar mota ta shigo harabar kotun. Tana gama fakin ta fito. Wani ɗan sanda ya zo da sauri ya buɗe mata ta fito. Cikin shigarta ta lauyoyi da ta mata matuƙar kyau. Farin gilas ɗinta ta gyara zama. Ta buɗe baya ta ɗauko wasu takardu tare da jakarta ta nufo cikin kotun. Tafiya take cike da izza da aji irin na manyan mata. Tana shigowa ciki idon kowa ya koma kanta. Mutane sai cewa suke yi, "Kun ga Barista Amina." Kowa sai faɗin albarkacin bakin shi yake. Wani ya ce, "Wallahi wannan da za ta so ni da na aure ta. Tana burge ni. Ko a TV idan na jiyo ta sai na zo na kalle ta." Da sauri wani ya ce, "Kai ka kula da kanka, baka ji tarihinta ba. Tun tana shekara 2 aka yi mata aure. Kaga wannan kyakkyawan mai kama da ita, to shine mijinta. Tun suna yara suke tare." Da sauri ya rufe bakin shi yana cewa, "Allah Allah ka Allah ya taimake ni bai jiyo muryata ba." Wajen zama Tani ta samu ta zauna. Alƙali ya iso kan kujerar shi, dama tuni an kama Alhaji Bashir da Momi har da Ramatu da ɓarayin da suka tare su Daɗi. Ɗagowa Tani ce suka haɗa ido da Momi. Murmushi ta mata. Ita kuwa Momi sai ta kasa da kanta tana tsinewa Tani ganin za ta tona mata asiri. Mai jawabi ya miƙe tsaye ce, "A yau ne 30 ga wata za mu saurari ƙarar Alhaji Sa'id Ibrahim. Alhaji Sa'id yana ƙarar Ikilima Salim akan ta yi sanadiyar mutuwar matar shi, uwar yaran shi. Da kuma Alhaji Bashir da ya haɗa baki da yan fashi aka ƙwace mai dukiyar shi." Yana kaiwa na ya miƙa alƙali takarda. Alƙali ya rubuce rubucensa ya ɗago ya ce, "Ina lauyan mai ƙara?" Miƙewa Tani ta gyara rigarta ta ce, "Sunana Barista Amina Sa'id AK. Ni ce lauyan wanda yake ƙara, a tare da ni akwai Barista Hakim Kamal." Miƙewa Barista Hakim ya gaisuwa tukunna suka zauna. Alƙali ya ce, "Ko akwai lauyan wanda ake ƙara?"
Miƙewa ya ce, sunana Barista Abdul Jabbar Yusuf, ni ne lauyan wanda ake ƙara. Wani ne ya miƙe ya ce sunan shi Barista Salisu Nazir, ni ne lauyan Alhaji Bashir wanda ake ƙara. Alƙali ya ce ko lauyan wanda ya ƙara tana da abin cewa? Miƙewa ta ne ta ce iya mai shari'a, ina da shi. Alƙali ya ce to an baki dama, za ki iya tambayar ki. Fitowa ce ta ƙaraso inda Momi suke. Kallon Alhaji Bashir ta yi cike da tsana ta ce, malam, ko za mu iya jin sunanka? Alhaji Bashir ya ce sunana Alhaji Bashir Tanimu. Malam Bashir, ko za mu iya jin wani dalili ne ya sa ka ci amanar amininka wanda ya yarda da kai kuka haɗa baki da ɓata gari ko a amshe mishi dukiyar shi? Alhaji Bashir ne ya so zara ido, ya san dai tunda Tani ta tsare shi da wannan manyan idanun nata ko ya yi ƙarya za ta gane. To yanzu ya zai mata? Tani da ranta yake a ɓace ta danne ta ce, kai fa muke jira kuma ka yi shiru, tunanin me kake? Ka fito ka faɗa kotu gaskiya abin da ka sani da me faɗin me yasa ka ci amana. Kada ka bata a kotu lokaci alhalin ka san gaskiya. Gumi ne ya shiga keto musu shi da Momi da Sarama. Ya ce babu abin da ya mini, asali ma wani lokacin shi yake bani kuɗi na juya, idan na gama na maida mishi. Kawai ina bakin ciki ne da hasada, na ga ya fi yin dukiya alhalin tare muka buɗe kamfanin da shi. Kullum shi yake ci gaba, ni kuma ina baya. Tunda aka haife ku ke da mijinki arzikin shi yake ta hawa, ni kuma abin yana ƙona mini rai. Na haka na je wajen malami na faɗa masa komai. Sai ya ce min ai kuɗin kuna da kashin arziki, shi yasa da iyayenku suka haife ku arzikin su yake haɓaka. So da dama yana sawa a kashe ku sai kuma Allah ya kare ku. Har so ne ya yi miki fyaɗe amma ba yi miki ba. Da abin da na yi sai na ga na kasa cimma burina. Hakan ya sa na tsoro da wannan tafiya. Dama tun kafin mu fito ne waya da yaran da suke tare mu. Muna zuwa suka amshe kuɗin tukunna muka fice inda za mu je. A lokacin na ce wa sai da kai rahoto wajen 'yan sanda. Amma sai ya ce ai dama ba rabon shi ba ne. Shi yasa aka amshe kuɗin. Ni kuma hakan ya yi min daɗi. Tani ce ta jijjiga kai tana kallon Alhaji Bashir. Ta ce yanzu kuɗin za su kai nawa? Alhaji Bashir ya ce kuɗin za su kai naira miliyan 500. Ina tunanin ma sun fi haka. Mutanen wajen sai tafa hannu suke suna jinjina cin amana irin ta ba Alhaji Bashir. Matsowa ta wajen Momi ta ce Hajiya, ko za mu iya jin sunanki? Momi ta ce sunana Ikilima Salim. Yauwa Hajiya Ikilima, ko za mu iya sanin me yasa kika kashe matar mutane? Sun koyar da kai Momi ta yi. Jin lauyarta na cewa ya kamata mai tambaya ta san abin da za ta faɗa ba tare da tusa mutum magana a bakin shi ba. Kallon shi alkali ya ce ƙorafi bai karɓu ba. Barista Amina, za ki iya ci gaba da tambayar ki. Wani ƙayataccen murmushi ta saki ta ce na gode mai shari'a. Kallon ta maida akan Momi ta ce ke muke jira. Cike da tsoron Momi ta ce kawai ina bakin ciki ne. Mijinta ya fi nawa kuɗi kuma tana hawa irin motar da ba na hawa. Ko daga ƙauye aka yi baki gidanta ake sauka. Ga kullum kowa sai ƙara santa yake yi. Tunda aka haife ku ɗana ya ce sai ke ke so. Ni kuma na tsane ku har iyayenku. Da ƙyar na bari aka ɗaura muku aure, ashe ma da aurenki. Nan dai ta shiga da labarin yadda ta kashe Umma da maganin da ta zuba wa Abba da kuma mama. Kowa na wajen sai cewa yake yi, amma wannan matar kin cika mara imani. Tani ta ce in saboda haka ne kika kashe ta? Mummy kanta ƙasa tana kuka ta ce eh shine. Tani ta ce ya mai shari'a, ina so kotu mai adalci ta kwatar wa babana haƙƙinsa da mu yaran wanda aka kashe. Tana gama jawabin ta koma wajen zamanta. Lauyan Momi ne ya zo so magana. Barista Amina, ina so ki ba mu shaidar da ta nuna cewa ita ta kashe miki uwa. Murmushi Tani ce ta ɗauki wayarta ta ƙaraso inda yake amsa tambayoyi. Wayar ta kunna, nan maganar Momi ta fito. Ta abin da suke ƙulla da ƙawarta. To Tani ta ɗauka. Ɗaya rikodin ɗin ta kunna, a nan shi ma Alhaji Bashir maganar shi ta fito. Inda yake cewa ya tsara komai yadda za su amshi kuɗin Daddy. Yana gamawa ta kalli lauyan Momi. Ta ce in wannan bai ishe ki hujja ba, ina da shaidu. Su ma zan kira su su ba da shaida. Shiru ya yi saboda ya san halin Barista Amina akwai bin ƙwaƙwafin bincike. Alƙali ne ya rubuce-rubuce tukunna ya ce, Duba da yadda shari'a ta kasance, masu laifi sun amsa laifinsu. Ba su ba kotu wahala ba. Kotu ta yanke wa Kilima Salim ɗaurin rai da rai a gidan yari. Alhaji Bashir zai maido da Alhaji Sa'id kuɗin shi, kuma zai yi zaman gidan yari na shekara 20 saboda ya ci amanar amininsa da ya yarda da shi. Ramatu za ta yi zaman gidan yari na shekara 15 saboda an haɗa baki da ita an yi silar rasa rai. Wannan samarin kuma za ku yi shekara 10 10 gidan gyara hali. Wannan kotu mai adalci ta gama sauraron wannan ƙarar. Idan kuma za ku iya ɗaukar ƙara, hanya a buɗe take. Yana faɗin haka ya buga guduma, nan aka miƙe. Tani kuka take kamar ranta zai fita. Amai ne ta ji yana taso mata, da sauri ta miƙe za ta fita waje. Wani ya riko ta ce, "Lafiya kike sauri haka?" Rufe bakinta ta jin aman na tahowa. Ta girgiza mishi kai amma ina, ya ƙi sakinta. Kwacewa ta da sauri ta koma gefe ta rinka kwara amai wanda ya ji hankalin mutane da ke fitowa. Kowa tsaya yana kallon su. Tana gama ya ɗauko ta ya zaunar da ita, sai da ta ɗan huta ya zaunar da ita domin ta huta. Mota ya nufa ya ɗauko ruwa ya bata ta wanke baki. Yana juyawa ta yanke jiki ta faɗi. Ibrahim ne ya ƙaraso inda take kwance cikin tashin hankali. Yana, "Ƙanwata, me yasa miki haka?" Ganin mutane sun zagaye su ya sa shi cewa kowa ya fice. Wasu har sun fara ɗaukar ta hoto a waya. Wai ga barista Amina Sa'id nan bayan an gama shari'a ta rasu. Da sauri 'yan sanda suka zo aka kori mutane. Motar Khalifa ya kawo, da sauri Mani ya buɗe suka saka ta a ciki. Su Daji duk hankalinsu a tashe yake. Nan suka nufi asibiti. Mota biyu suka yi, su Daji da su Abba suka yi mota guda, sai su Ibrahim. Daji ganin an fito da Alhaji Bashir ya tsaida su, karasowa ya ce, "Ka ci amana ta Bashir. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Amma ba komai, duniya ce, ga kanan ga ita." Sun koyar da kai Alhaji Bashir yana mai nadamar abin da ya wa aminin nashi. Ficewa yi daga wajen ya dawo wajen su Abba. Shiga suka yi, nan suka nufi babban asibiti. Sani a hanya sai ruwa ma nake shafa mata, amma ko gezo ba ta yi ba. Hakan ba ƙaramin daga mishi hankali ya ba. Suna isowa suka samu nurses uku a tsaye suna jiran su. Tun kafin su zo aka faɗa musu. Da sauri suka fito suka duka daga motar Manu. Suka sunkuyo suka ga Tani a ciki take. Jikinta ya saki kamar gawa, amsar ta suka yi aka dora ta a gadon marasa lafiya suka yi ciki da ita. Wajen zama suka samu a bakin ɗakin suka zauna. Su Daji ne suka karaso, su ma suka samu suka zauna. Suwaiba da mama sai kuka suke. Mama ganin Suwaiba na kuka sai ta shiru ta soma rarrashinta. Suwaiba ta ce, "Mama, dan Allah ki ce matakar ta tafi ta bar mu." "Haba ƙanwata, ki yi shiru mana. Ai cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ta tashi." Daji ne ya kasa daurewa ganin yadda Suwaiba ke kuka. Sosai yake jin ba daɗi, ya rasa da wanne zai ji. Tashi ya koma lungu da ke gefen su. Wayar ta kira, tana ɗauka ya ce mata ta yi inda ya zo. Miƙewa ta yi za ta ma ta ce, "Ina za ki je kuma?" Sun koyar da kai ta ce, "Daji ne ke kira na." Murmushi mama ta ce, "Okay, dan Allah ki daina kuka. Kin ga shi ma yana so ki bashi kulawa a wannan lokacin. To idan kina kuka kuma wa zai kula da wani? Mijin naki fa?" Murmushi ce ta ce, "To na daina, bari in je." Inda ta ga ya nufa ita ma ta bi. Tana zuwa ta same shi ya tagumi, cikin sanyin jiki ta karaso inda yake. Durkusa ta gaban shi cikin tattausan murya ce, "Daji, ga ni na zo." Buɗe idon shi ya ganta gaban shi, hannu ya sa ya ɗago ta. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya zaunar da ita a kusa da shi. Tabbas Suwaiba tana cikin damuwa. A hankali ta sa hannu ita ma ta riƙe hannun shi ta sigar rarrashi ta ce, "Daji, ka yi haƙuri. Komai da ka gani na duniya ƙaddara ce. Ba na son wannan abin da ya faru ya zauna a ranka. Kar ka shiga wani hali. Ka riƙe Allah shine abin dogaro, kada ka damu da masu hasada. Insha Allahu kai ne a gaban su. Da ya amshe kuɗin ya ga wani abu ya canja a gidanka ne ko ya ga baka da suturar sawa? To ni dai ka taimaki rayuwar mu ne Allah, kada maraici ya mun yawa a rayuwa. Kai kana cikin damuwa, ga 'yata ba lafiya, to da wanne zan ji? Ka daina wannan zurfin tunanin da Allah daɗin su. Ina son kasancewa da kai a koda yaushe, bana son ka sa kanka a cikin damuwa. Wani sanyi Daji ya ji yana ƙara son jin matar shi na shigarsa.
Ɗago ta ya ce, "Baiwar Allah matata, Allah ya miki albarka. In dai tunani ne, na daina insha Allah. Ina alfahari da kasancewar ki mata a gare ni, yanda ke kula da ni. Allah ya kula da lamuranki." Murmushi ta tana jin daɗi ta samo kanshi. Dadi ya ce, "Wai sai yaushe za ki yi wa autar ki ƙanwa ne?" Rufe fuska Suwaiba ce tana dariya. "Ni ma dai ban san lokacin ba. Ka bar wannan maganar. Ba a nan ya kamata a yi ta ba." Murmushi yana jan kumatun ta ce, "Shikenan, tashi mu je." A tare suka jero zuwa inda suka bar su mama. Mama ta ji daɗin ganin Daɗi babu damuwa a fuskar shi. Suna zama aka buɗe ɗakin aka da aka sa ta ni da sauri suka yi wajen suna tambayar ko ta farka. Murmushi ta ce, "Ina mijinta yake?" Da sauri Mani ya ce, "Ni ne mijinta." Nurse ta ce, "Ga wannan fefa ɗin, ka je wannan ofisin, dakta zai maka bayanin komai da muka rubuta game da matarka." Kama hannun Ibrahim suka shiga cikin ofis ɗin da aka nuna mishi. Da sallama suka shiga, bayan sun gaisa ba shi fefa ɗin a kai. Wajen zama ya nuna musu ya ce, "Ku zauna." Zama suka suna son su ji me ke damun ta ne. Bayan ya gama rubuce-rubuce ya ɗago fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ce, "Congratulations, ina taya ku murna, ƙanwarku tana ɗauke da juna biyu." Cike da tsananin farin ciki Ibrahim da Mani suka rungume juna. Suna dariyar farin ciki. Mani ya ce, "Dakta, ya jikin nata?" "Lafiya lau take yi, amma a daina ɓata mata rai, a daina barinta tana aiki mai yawa. Kuma take motsa jikinta." Godiya suka yi mishi tukunna suka ce, "Dakta, za mu iya ganin ta?" Ya ce, "Eh, sun gama, za ku iya zuwa. Idan sun sa mata ruwa ya ƙare sai a ba ku sallama." Godiya suka yi mishi suka bar ofis ɗin. Suna fitowa su ma suka tare suna tambayar su. Ibrahim ne ya rungume mama ya ce, "Mama, mun kusa zama daɗi, Tani ciki ne da ita." Nan mama suka hau farin ciki mara misaltuwa. Dukkaninsu suka shiga ɗakin. Suka samu ta farka. Da sauri mama da Suwaiba suka ƙaraso bakin gadon. Kallon su tana, "Umma, mama, a ina nake nan kuma?" Cikin farin ciki Suwaiba ce, "Muna asibiti ne, Umma." Jinjina kai ce tana kallon Mani da yake binta da murmushi. Ibrahim ya fita amsu musu sallama. Suka ɗunguma zuwa gida kowanne cike da farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.